So a matsayinka na wanda ka taɓa mu'amalantar crypto ta ɓangaren siyan coins ne, ko kuma siyan dala, ko kuma yin mining, ko kuma duk wani activities da ake a crypto. So a matsayinka na wanda ka taɓa yin wannan, yau wani ya zo ya ce maka, shin me ake nufi da blockchain? Ya san cewa ka taɓa mu'amalanta. Bayan na sani cewa blockchain kalma ce wadda take gama gari a cikin crypto, kowane ɓangare kake, idan har ka taɓa mu'amalantar crypto, ka san ka taɓa jin kalmar blockchain. So me ake nufi da blockchain? So yau ta ƙare. Abinda zaka ce masa shine, ita dai kalmar blockchain daga Turanci, idan aka ce block, zamu iya cewa kamar wasu abubuwa ne wanda suka taru suka dunkule suka bada abu guda ɗaya. While idan ka ce chain, mun sani abin da ake nufi da chain, sarƙa. Su a Turance zamu iya cewa blockchain shine wasu abubuwa ne wasu ko kuma wasu gundarin bayanai ne wanda suka tattaru a waje ɗaya, wanda yake wani kan wani kamar yadda sarƙa take. A Turanci kenan, abin da abin zai bamu kenan. But me ake nufi da blockchain a crypto? So abin da ake nufi da blockchain a crypto shine wani waje ne ko kuma wani technology ne wanda yake bawa dukkan wani bayanai tsaro, ko kuma ake adana bayanai a cikinsa, wanda yake ba su tsaro, wanda ba wanda ya isa ya kutse a cikin wannan shi wannan technology har ya ga wannan bayanan ko kuma yunkurin fitar da bayanan, sai wanda yake a cikin shi wannan tsarin na wannan technology din. Shine abin da blockchain yake nufi. Ga wani ma'ana abin da blockchain yake nufi. Idan aka ce blockchain, kamar yadda mana bayani a bidiyon mu da ba ne mana magana akan distributed ledger, wanda na ce distributed shine duk wani transaction wanda ya shafi exchanges, duk wani transaction da zamu yi a crypto. So wannan in kai transaction, za ga in na tura ma dala, za ga transaction din a history na, zan gan shi a naka. So wannan distributed din, to na ga mana abin da yake saving wannan bayanan shine ledger, shine abin da inda aka samu distributed ledger. So daga wannan ledger din da aka samu, distributed ledger din, to gaba ɗaya ledger, shi wannan kundin da yake tattare da bayanan, ana adana shi ne a cikin blockchain, domin blockchain shine ƙunshi duk wani tsaro wanda yake wannan sarƙar da nake gaya muku ta yi cover da wannan abu na ba wani bayani da aka isa a fitar da shi. Shi sa yanzu babu wani technology wanda yake ba bayanai tsaro da ya kai blockchain. So kamar zan iya ce muku, shi blockchain yana nufin wani waje ne wanda ake ba duk wani transaction da kuma document wanda ya shafi crypto tsaro, wanda asali ya samo asali ne daga cryptographers. Na riga ne mana bayanin abin da ake nufi da cryptographers a bidiyon mu na baya, wanda bai sani ba sai ya je ya bincika. Wannan shine gundarin abin da ake nufi da blockchain technology in summary kenan. Assalamu alaikum. Idan ka bidiyon nan, kamar share saboda yan uwa su gani su ma su amfana.